Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. A hankali nake sakowa daga step ɗin inda sautin takalmana yake sakin sauti a ƙasan stairs ɗin. Salawatu ce mace ta farko da na fara arba da ita zaune wai suna hira ita da Lami. Fatima kuma tana fitowa daga kicin a lokacin. Idanuwansu ƙyam a kaina gaba ɗayansu suka juyo lokaci guda suna son ganin wanda ke sakowa daga step ɗin. Kwalliyan nawa ya rikita masu zuciya don kwalliya ne daga cikin saƙon da nake son isar musu. A cikin sauri suka fara ɗan fusgewa suna masu kawar da kansu a gare ni. Na ɗan saki wani irin lallausar murmushi na ce munafukai, za ki gane kurenki ne. Na ce munafuka, za ki gane kurenki ne. Da Fatima na fara haɗuwa na ce mata a cikin basarwa ina kwana Maman Aina. Lafiya ita ma ta ɗan amsa min a taƙaice kawai ba tare da ta tsaya ba kamar yadda ni ma ɗin ban tsaya ba. Daidai gurin su Salawatu na ce ina kwananku, su ma na sa kai na shige ban tsaya jiran jin me za su amsa min da shi ba. Na shige fat ɗina kawai. Ina shigewa Salawatu ta ce lallai namiji munafiki ne. Yanzu duk fushin da oga yake ashe na munafunci ne. Ni daga yanzu na daina yarda da daɗin bakin namiji a kan matar shi. Diba ma don ta sami yadda take so a gurin shi yadda ta wani kyau kamar wata 'yar Masar. Ban daɗe da saukowa ba shi ma ɗin ya fito sanye a cikin wani farin yadi mai laushi wanda aka yi kwalliya da wani farin zaren silba a gaban rigar har ƙasa. Tun yana a step suka haɗa ido da Salawatu wacce ta wani haɗe rai saboda haushi da takaici da ke cin zuciyarta a lokacin. Ya san wannan halin dai sai ya ce kusan Sadiya ce da Minatu ba sa damuwa da fushi idan ya kwana da wata mace a ɗakin shi har suka fahimci ya yi wani abu da mace. Sai ka ga suna ɗaukar zafi da shi. Har sai girki ya dawo gare su za su saki ransu da shi. Ta sakar masa harara ranta a ɓace take cewa ina kwana a cikin rashin sakin fuska. Shi ma fuskar shi ba a sake ba sosai ya amsa da kun tashi lafiya. Ya sa kai zuwa fat ɗina don ya gaida su Mama Sa'a still bayan shi ta bi da harara har ya shige abin shi kai tsaye. Ina shiga fat ɗina na same su a falo gaba ɗayansu ana ta hayaniya. Yaran na ganina suka yo kaina gaba ɗayan suna cewa mama. Na rungume su muka faɗa a saman kujera ni da su sai da na zauna. Na saka su duk a jikina kowa da inda yake taɓawa daga jikina don murnar ganina. Ni ma ɗin ina rungume da su gaba ɗaya a jikina a cikin so da ƙaunarsu. Na juya ina wa su mama da sauran jama'a ina kwana da yaya gida su ma suka karɓa min a cikin murna. Nake tambayar Ramatu da cewa kowa ya karya dai ko? Ko kuma ba matsalar komai ko? Ta ce uwar ɗakina babu komai, abincin rana ma yanzun haka na gama miya. Don sun ce wai da miya suke so yau. Yana nan a kicin ɗin side ɗin nan. Miyar shinkafa. Yana nan a cikin kicin ɗin side ɗin nan. Shinkafar sai ɗan anjima na ɗora. Na yi murmushin jin daɗi na ce, Allah na gode ma, na gode wa Ramatu da Inno, wato antin Nani. Sai duk suka sa min dariya. Muna cikin hirarmu da dariya ya shigo ɗakin yana wani irin ƙamshin daɗi. Fuskar shi a sake, kallo guda za ka yi mai ka fahimci yana cikin yanayin farin ciki. Mama Sa'a sai addu'a take mai tare da fatan gamawa da duniya lafiya da sa wa zuri'ar shi albarka. Tana kuma ƙara mai nasiha ya riƙe amanar da malam ya ba shi don dacewar shi a haka. Matar shi dai tana mishi ranshi don ba ta da matsala. Nan da mama ke cewa wai tana da shi ga shi Allah bai ba ta haihuwa ba. A gidansu kuma haka take zaune da mahaifin shi. Wurin da nake zaune yarana duk sun haye min jiki ya duba yana mana kallon sha'awa. Da ƙauna yake cewa mu je ki bani abinci na karya, na ce okay, ga ni nan fitowa. Dama Ramatu ganin ya sauko ta nufi falon don haɗa dining ɗin. A kusan tare muka fito fat ɗina da shi. Muka nufi dining ɗin don karyawar safe. Ya fita ya bar mu ni da matan gidan a cikin 'yar fitina. A cikin 'yar fitinar ɓoye sai fushi ake da ni don me zan kai har wani lokaci tare da mai gidan. Amma kuma shi zancen a ɓoye ake tura wa juna, ba a fitarwa a fili. Sai bayan 4 na yamma ya dawo gidan, duk jikin shi a gajiye yake, don wani ƙauyen Suleja suka tafi. Ya tara mu gaba ɗayanmu a falo inda yake ɗan kallon mu ɗaya bayan ɗaya. Idanuwanmu ƙyam a kan shi don jin maƙasudin kiran namu. Gyaran murya ya yi abin da ya mayar da hankalinmu gaba ɗaya gare shi kenan.
Sai kuma ya shiru tare da ɗan bin mu da idanuwan shi ɗaya bayan ɗaya kamar mai nazari. Suna haɗa ido da Salawatu ta wani ɗan gyara. Tana murguɗa baki, ina daga gefe zaune ƙasan saman kafet. Na ɗan girgiza kaina a raina na ce, ‘yar duniya kenan, ta Allah ba taki ba. Ya ce, ina so za mu yi ɗan magana da ku, na fahimta. Yanzun nan, don zan iya cewa tun tafiya na zuwa gurin sabon ma'aikata na, ba mu samu zama da ku mun yi wani magana ba irin haka ba. Sai yau ɗin nan, insha Allah. Juyawa gurin da Salawatu take zaune ya ce, da ba na gari, ina ganin kamar an ɗan samu matsala a tsakanin Minatu da Salawatu, wanda yanzun nake son kafin na wuce anjima na ɗauki mataki a kai. Gyara zama ta yi tana wani ƙara murguɗa baki a zatonta zai min cin mutunci ne a kan shiga ɗaukar key na ba wa su Baba Wada. Ya juya a gurin Salawatu ɗin da kyau yana fuskantar ta face to face ya ce, ki ƙara faɗa min zancen da kika faɗa min da na dawo garin nan akan Minatu. Shiru ta yi yayin da mu ma ɗin shiru muka yi muna masu sauraron ta don jin me za ta ce. Jin ta yi shiru ya sa shi ɗagowa yana cewa ki faɗa mana muna sauraron ki don mu san abin yi. Ta ce a cikin wani irin murya ai na faɗa maka duk abin da ke faruwa. Abin da aka yi kuma. Ya ce a ɗan asale ki faɗa min yadda kika faɗa ranar a gabanta don ta ƙara ji. Ta ce ni me kake so na faɗa maka ne a kai? Gaskiya na ma manta zancen da muka yi. Ya ce look Mrs. Ki faɗi abin da kika faɗa min. Na ce ba na son ki ɓata mana time. A zaune ta ce a ɗakina ta shigo wai sai na bar ta key ɗin mota ta ba wa su Hamza su kai budurwarsu. Ya ce hey, sai kuma me kika faɗa min again? Ya ce ehe, sai kuma me kika faɗa min again? Ta ce me na faɗa maka kuma? Ya ce sauran zancen da muka yi da ke a ranar mana. Ta ce cikin ɗan kaɗa kai gaskiya ba zan iya tunawa ba don na manta da sauran. Ranshi a ɓace ya ce me kika ce min tsakanin Hamza da ita Minatu ɗin? Da sauri kowa ya juyo yana sauraron abin da yake faɗi. Sadiya ta ce game da Hamza kuma me ke faruwa tsakanin shi da Minatu kuma? Fatima ta ce sun yi faɗa ne da Minatu da Hamza ɗin? Yaya Abubakar ya ce muna sauraron ki sai ki faɗa min don zan ɗauki mataki ne yanzun nan ba ko sai an ɗaga daga nan ba. Shiru gurin ya babu wanda ya ce uffam kowa idon shi yana akan Salawatu ɗin. Muna sauraron ta don son jin me za ta faɗa mai a kaina. Jin shirin ya yi yawa ba za ta yi magana ba. Ya sa shi sakin ɗan guntun murmushi ya ce kin fasa faɗa ne kuma bayan ni kin faɗa min da farko ga shi yau ina son ɗaukar mataki? Ya ce tun ranar da kika faɗa min zancen na so na ɗauki mataki a kai amma sai na ga cewa ɗaukar mataki a cikin fushi bai da amfani. Daga baya yakan zama da na sani ne. Tun ranar nake nazari a kan zancen inda na fahimci cewa da wuya a ce Minatu ta ci amana ta irin haka. Ba don komai ba sai don sanin irin tarbiyyar da ta samu daga gurin iyayenta. Duk da na san cewa shi mutum yakan canza rayuwar shi wani lokaci a can daban. Sai ya ɗan saki guntun murmushi ya ce Salawatu wannan zazzafan kishin naki yana iya sa ki kashe mutum idan ba ki daina irinsa ba. Ya ce ni da kaina ne nazari na kuma gane cewa duk sharri ne ya sa ki yin hakan. Da kin sa na ɓata wa mutum dubu rai a kan wannan mummunan zancen da kika shirya. A ce wai Minatu tana hulɗa da yaro kamar Hamza wanda na sakewa a wannan gidan. Inna lillahi su Sadiya suka saki a lokaci guda ita da Fatima. Fatima ta ce kai mutum mutum ɗan sharri ne. Har yaushe take da time ɗin wannan ita da lalurar yara ma ya sha mata kai. Salawatu ta ce wannan dan Allah ya wuce duk sharrin shaiɗan ne dama. Na gode. Duk sharrin shaiɗan ne dama. Na ɗago kaina na kalli gurin da take zaune na ce na bar ki da ƙudurin Ubangiji. Da ƙudurin Ubangijinmu shi zai saka min a gare ki. Na ce ni babu wacce nake adawa da ita daga cikinku duk a matsayin ‘yan uwa nake ɗaukan ku. Dan idan yau wani abu zai same ni ku ne mutane na farko da za ku fara bani kulawarku. Haka ni ma dole idan haka ne wani daga cikinku ni ce ta farko ba ku nawa kulawar. Duk zancen da muke shiru Salawatu ta yi, ƙala Allahu ba ta ce wa kowa ba. Ya ce don haka wannan zancen da ke Minatu kika yi Ai ya wadatar, don shi Allah ba azzalumin kowa ba ne. Daga haka taron ya watse, kowa da abin da yake faɗa a fili da ɓoye, sai da ya ƙara ja mana kunne cewa shi ba zai lamunta da irin wannan cin fuskar ba a gidan shi. A ranar ya sa kai ya koma gurin aikin shi. Kwata-kwata Salawatu ta fita daga raina saboda na san cewa za ta iya kashe ni da sharrinta. Wannan dalilin ya sa Anty Amarya warning ɗina sosai a kanta daga ni har yarana. Tun tana wani ɗan fusgewa har ta gane cewa na fita zancenta, ta koma normal. Duk wani abin da zai shiga tsakanina da ita na daina shiga harkarta ta kowane fanni. Amma gaisuwa irin ta addini muna yi da ita, wani lokaci har za ta ce ko ina da abu kaza a part ɗina na ba ta, za ta yi amfani da shi. Duk na fahimci cewa sharri ne kawai bariki take son gwada min, ba ta san cewa mu matan Kebbi da wayon kishi mu ake haihuwar mu a duniya ba. Amir ya isa sakawa a makaranta. Da haka wannan shigowar da uban ya yi bai tafi ba sai da ya saka shi a makaranta ya fara zuwa sannan ya shirya ya koma. Abubakar yanzu sai ƙara bunƙasa yake fiye da da can baya. Don yanzu yana da tarin dukiya mai yawa. Na gode wa Allah don tana taimakon mutanen gida sosai. Don mutum ko ba a cikin zuri'armu yake ba, idan rabon shi ya rantse gare shi, yana samun alheri daga gare shi. Ga shi ya buɗe guraren saida abubuwa kamar motoci, gurin buga ruwan goruna, saida kayan motoci da injina kala-kala duk a cikin garin Abuja. Ya samo matasa masu yi mashi wannan business ɗin daga can gida birnin Kebbi. Ya zuba gurare daban-daban suna samun nasu rabon daga gare shi. Business nake yi, ana saro min kaya daga ƙasar waje ina aikawa Sokoto da birnin Kebbi a sayar min. Idan wata 3 ya cika na haɗa kuɗi sai na ƙara turawa a sayo min na ƙara bayarwa. Sai sana'ar sayar da abubuwan ƙasar Hausawa irin su yaji, daddawa da busasshiyar kuɓewa da busasshen karkashi, kifi busasshe. Sai a yi packaging ɗinsu. Maman Biyu ita ce ke min wannan business ɗin a gidansu kuma ana saya sosai. Nakan yi business ɗin haɗa kayan aure wa mai buƙatar hakan daga ko'ina. Sai na haɗa mai komai da kake buƙata na kayan lefe. Alhamdulillah, don sosai abubuwana suka ci gaba da yardar Ubangiji Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Barci nake, amma sai nake jin ihu kamar a mafarki. Da sauri na buɗe idanuwana da suka yi min nauyi a lokacin. Tabbas ihun a cikin gidanmu ne yake fitowa. Abin da ya saka ni saurin zuro ƙafafuwana a cikin bargo. Abin da ya saka ni saurin zuro ƙafafuwa da ke a cikin bargo a rufe da sauri zuwa ƙasa. A falo na muka haɗu da Ramatu take cewa a cikin tausasa muryarta, "Hajiya, wannan ihun da kamar daga gurin Maman Aina nake jin fitowar shi." A tare muka fito falon inda muka yi kicibis da ita saɓale da ‘yarta a kafaɗa. Cikin rikicewa take cewa, "Don Allah ku taimaka min, ku taimake ni kada ta mutu please. Me ya faru? Me ya same ta ne wai?" Sai kuka take tana ƙoƙarin nufar ƙofar fita daga gidan. ‘Yar aikinta tana biye da ita a bayanta, ita ma ɗin a rikice take duk ta ruɗe. "Wai me ke faruwa ne Maman Aina?" Na ce cikin ɗan ɗaga muryata a rikice. Ta ɗago jajayen idanuwanta da suka rine suka yi jazir don kuka da tashin hankali. Jin ‘yar ta saɓale mata hannu ya sa ta yi saurin nufo ni, ganin ta nufo ni ya sa ni ma na nufe ta. Inda ta miƙo min ‘yar tana tara hannu na karɓe ta daga hannun uwar. Idanuwan yarinyar a kakkafe suke alamun ba rai a tare da ita. Wani ƙara ta sa lokaci guda tare da zubewa ƙasa ta sa kuka. Da sauri na juya gurin Ramatu na ce, "Ɗauko min manja da gishiri da sauri tare da albasa." Da gudu Ramatu ta shiga cikin kicin, ba a fi 'yan mintuna ba sai ga ta da duk wani abun da na ce ta ɗauko. Da sauri na karɓi spoon ɗin na buɗe bakin yarinyar daidai tsakiyar. Na bar spoon ɗin a gurin. Na ce a cikin tashin hankali, "Ramatu, haɗa ɗan manja da gishiri kaɗan ki miƙo min." Tana haɗawa ta miƙo min, na buɗe bakin yarinyar na tura mata shi ya wuce sosai. Na ce daga albasar ki bani.
Da sauri yayin da na shiga keta rigar da ke jikin yarinyar wacce take a hannuna kwance shamɓal kamar ba rai, ido a kafe. Duk jikin yarinyar na shafe da wannan albasar da aka ɗan daka ta. Sai muka ji yarinyar ta yi atishawa a lokaci guda tare da fesa wani irin zawo mai warin gaske. Sai ta sa kuka, sai dai duk muryarta a shaƙe yake. Baya fita sosai. Na ƙara ɗaukar albasar ina ƙara shafa mata har cikin kunnuwanta. Saboda yadda jikinta ya mugun zafi a lokaci guda. Lokacin ne Sadiya ta buɗe ƙofar ta fito daga ɗaki da tana cewa wai me yake faruwa ne? Na ce Ramatu, miƙo min waya na kira su Hamza mu je asibiti yanzun nan. Sadiya ta ce ba ta da lafiya ne? Na ce i, duk jikinta ya mugun zafi shi ne convulsion ya kama ta. Mun yi kiran waya duk layin su Baba a kashe yake. Na miƙe ina cewa bari na canza riga don wannan ya ɓaci da kashin da ta yi min. Sai mu tafi asibiti. Sadiya ta ce yanzu ƙarfe 2 fa da wani abu na dare, za ku bi hanya mata da ku? Abin da ban taɓa yi mata ba na yi mata yau. Juyowa dai na ce a kaikaice Allah zai kare mu. Na shige fat ɗina. Dan ta bani haushi a matsayinta na uwar gida. Wannan abin yana faruwa a gida mai gida baya a gari. Amma tana ji ta ƙi fitowa sai yanzu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.